Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau muna Talata, kuma ita ce rana ta biyar a cikin tsarin wannan program namu na wata 4, insha Allah. A yau rana ta biyar, idan ‘yan uwa ba su manta ba, a jiya muna cikin tattaunawa akan alwahda thalitha, ko in ce mun kusa kai ta, lokaci yayi, so ɗan abin da ya rage kaɗan za mu yi ishara zuwa gare shi, then sai mu ci gaba daga inda muka tsaya zuwa alwahdatu insha Allah arrabi'a insha Allah. Na'am. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, a wahdatu thalitha ɗin da muke karantawa jiya yana magana ne akan as-sakan. As-sakan shine gurin zama, wanda a ciki ya yi mana bayani akan yaya ake tambayar mutum ina kake zaune, shine aina taskun, idan mace ne aina taskunina, aina taskunina anti kenan, ke mace ina kike zaune, sai mutum ya faɗi inda yake zaune. Misali ya ce askunu fi hayyi kaza, ya faɗi sunan a anguwarsa. Na'am. Idan ba manta ba jiya wannan duka mun yi ishara zuwa gare shi, ya kawo mana wannan cewa ka juya shi zuwa kamar yadda baka misali, hal taskunu fi baitin? Ɗalib thani qala na'am askunu fi baitin, eh ina zaune ne a gida. Amma sai ya kawo maka waɗannan guda huɗu, ana ka yi tabadulinsa zuwa da kai da wani abokinka, kamar da na so mu bashi a cikin assignment, amma dai za mu karanta shi duka insha Allah saboda mu ƙara fitar da abin da muka jiya. So yanzu kamar wannan shaqqatin ɗin da ya kawo, mun yi bayanin meye ake ce ma shaqqatin ko shaqqatin jiya, shine kamar a ce flat ko wani apartment. So shine ake cewa shaqqa. Na'am. So da haka misalin zai idan ya yi tambaya ya ce hal taskunu fi shaqqatin mathalan, ko kamar yadda ya kawo na'am askunu fi shaqqatin. Na'am, kamar yadda ya ba da misalin sa na farko. Hayyul jami'a mun yi magana shine ma'ana a university area, hayyul matar kuma shine airport area, baitin kuma mun san gida yake nufi. Na'am. So wannan in zaka yi tambaya misali ka ce hal taskunu fi hayyil jami'a, na'am askunu fi hayyil jami'a, ko la askunu fi hayyi kaza, ana ka ambaci sunan anguwar da kake. Na'am. Kamar yadda wata jiya ta ce mana na'am askunu fi hayyi Malali ko askunu fi hayyi Mabushi, kamar yadda misali aka ba da misali jiya. Hayyul matar shine al-matar. Mun faɗi bambancin da ke tsakanin al-matar da al-matar kamar yadda wata ƴar uwa ta tambaya. Al-matar shine ruwan sama, al-matar idan aka sa alif. So wannan inda larabci yake fasihi kenan. Tun ranar farko na yi mana ishara ga wannan cewa a larabci fasihin yare ne, yare ne da ke cike da fasaha, yare ne da ke cike da komai da sunansa. Al-matar ka gani alif kaɗai ne aka sa tsakanin ɗa da ra, ya canza ma ma'anar suna. Al-matar ya koma airport, amma al-matar idan aka cire wannan alif ɗin so sai ya koma mi shine ruwan sama. Na'am. Na'am, nan Shi ma malam asali yana so ka kawo wasu jumloli ne, kamar nan da ya ce misali da ya baka uridu shaqqatan min fadlika, mana kamar ina son gida. Na faɗa mana me ake ce min fadlika, kamar ka ce please, ana kana lobbying cewa please, I need a flat ko mata kama da wannan ko apartment na. So nan yana so ka juyar da waɗannan zuwa kamar yadda ya baka wancan na uridu shaqqatan min fadlika, shine kamar ka ce uridu thallajatan min fadlika, uridu sajjadatan, uridu sitaratan, uridu mir'atan, uridu arikatan. Waɗannan duka ga yana ya ba mu su. Thallaja mun riga mun san shi, sajjada kuma ta ce carpet, sitaratin shi ta ce shine labule, mir'at shine shi kuma ake cewa mirror. Na'am, arika ita ce cushion kamar yadda muka yi ishara zuwa jiya. So duka ya kamata ya zama muna ƙara maimaita ne saboda a zama an riƙe. Na'am, nan ya kawo mana shi ma irin kamar abin da muka yi ɗazu, wanda asali yana buƙatar da kai da abokinka da ka ne ku yi tabadulin wannan, amma shi ne muke yanzu. Hal taskunu fi baitin? La askunu fi shaqqati. Na ba gida ne nake ba, wani apartment ne muke a cikinsa. Na'am, ko wani abin nan, wani floor haka, wani flat haka da muke a cikinsa. Na'am. So za mu ga jiya ya kawo mana wasu abu, amma nan gashi ya kawo mana almadina da Makka. Ana yanzu misali dan zan iya cewa kenan hal taskunu fi Makka? Ce la askunu fil Madina. Na a Madina nake ba a Makka ba misali. Kun fahimta? Da matara kama da wannan. Wannan duka waɗancan saura mun yi bayanin su jiya. Na'am, gashi ya maimaita mana abubuwan da ya kawo. Asali ya ba da misali ɗaya, ya so a ce ɗalibai su ɗalibi ya maimaita waɗannan guda shida. Amma duk za mu karanta duka saboda idan an koma aka revising zai taimaka a ƙara ganewa. Madha turidu li ghurfatin nawm? Mun san meye ma'anar ghurfatun nawm, shine bedroom. So madha turidu kuma kamar me kake so kenan. Na me kake nema ko me kake so na ɗakin bacci? Qala uridu sitaratan. Labule nake so. Na shi ne nan abin da ya ba mu misalin sa da shi. So yanzu wannan na'am, so tunda dai asali muna yi don a gane, bari mu gani sai mu ɗan haɗa da tambaya. Na bari mu fara da kan Muhsin da yake already unmuted. Na'am. Malam Muhsin.
Na'am.
Na'am, yanzu wannan misalin da ya ba mu sau al-matbakh, ƙasa ya sa tallaja. Ya za ka buga shi kamar yadda ya wannan misalin na farko?
Na'am. Zai kasance ma za turidu bil matbakh.
Na'am.
Uridu sallajatan.
Uridu thallajatan. Na'am, buri kafi. So duka saura haka za a yi. Ma za turidu fil matbakh. Ko ma za turidu fil hammam? Uridu sakhana. Me bayanin me sakhana? Shine wata heater. Ghurfatul julus, falo, sajjada ga yanan carpet. Furnan kuma shine muka ce micro oven da ake amfani da shi. Na'am, so duka dai saura ga sunan. Ghurfatun nawm, ماذا تريد في لغرفة النوم؟ ماذا تريد لغرفة النوم؟ Suka ce uridu sariran. Na'am. Wannan kenan. Na'am. A waɗannan misalan duka na yi su jiya. Kam ghurfatun fi shaqqa? Qala fi shaqqati khamsu ghurafin. Na faɗa mana ghurfatan ko ghurfatun shine ɗaki ɗaya, amma idan aka ce ghuraf, ghurafun shine a ɗakuna kenan, jam'i. So nan za mu ga ya ba mu misali da biyar, gashi ne ya sa lamba ta alamar biyar, sai ya ce min ya juya shi ce kam ghurfatan fi shaqqa, na apartment nawa ne ke cikin, I mean ɗaki nawa ne ke cikin wannan apartment ɗin? Qala fi shaqqati khamsu ghurafin. Shine ma'ana za mu ga yana ya ba mu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Fi shaqqati khamsu ghurafin, ma'ana ina akwai ɗakuna biyar kenan. Wannan ne yana magana ɗau, afwan.
Qala thumma fi ayyi dawrin shaqqa? Ana a hawa nawa apartment ɗin yake? Qala fi dawr al-khamis. Mun yi wannan bayanin jiya. Dawr al-khamis shine fifth floor. Duka na bada waɗannan misalan. الدور الرابع fourth floor, الدور الثالث third floor, الدور الثاني shine second floor, الدور الأول shine first floor. أربع غرف. قال هنا قال أربع غرف في الشقة أربع غرف. Misali yanzu idan muka yi tambaya akan wannan, في أي دور الشقة؟ قال في الدور الأول، shine a first floor. Na'am. So wannan duka na san idan muka koma mu yi aunan abin da muka yi baya, ga misali na ya bamu لدينا شقة جميلة, sai mu mai da shi kamar yadda yake. Na'am. Waɗannan duka na yi bayanan su jiya. Na'am. Har zuwa nan. So ina ga abin da ya rage mana kenan. Wancan abin da na so in ɗan yi bayani a kansa kenan. Okay. Na'am. Kuna ɗan ƙarin bayani kaɗan shine akan أرقام ɗin nan ko? ما رقم بيتك ko ما رقم شقتك. ما رقم بيتك shine namban gida, mun yi bayani jiya. Ana ka ce namban ina gida mai lamba kaza. أسكن في بيتي أمن أسكن في حي kaza, في رقم بيت kaza wa kaza ka ambata. Ana shine lambar gida, ita ce lamba. Misali kamar yanzu in ce رقم بيت في 22 ko mata kama da wannan. Na'am. Okay. أريد ستارة. Waɗannan duka muna iya zuwa mu juya su da kanmu. Mu yi ƙoƙari mu dinga koma muna bibiyar shi class ɗin da muka yi, zai taimaka mana sosan gaske. Na bari in karanta wannan faƙarar. Nan labari ne zai bamu. Idan ya bamu labari, zan dawo in bi one by one in yi tambaya. Waɗanda ya fitar da tambayoyi guda takwas a cikin wannan kamar ɗan gajeren passage da ake iya baka a ce ka karanta ka fitar da amsa a ciki. So a wannan passage ɗin ɗan ƙarami sai yake cewa mi Ahmadu, mu saurara da kyau mu ji saboda zan dawo mai tambaya. أحمد يسكن في شقة جميلة. الشقة في حي المطار. الشقة في الدور الثالث. في الشقة خمس غرف. في غرفة النوم سرير، وفي غرفة الجلوس أريكة، وفي المطبخ فرن، وفي الحمام مرآة. نعم. Ɗan ƙaramin passage ko? A bari dai mu fassara to saboda abin, amma na san da karatun da muka yi jiya ya kamata a ce duk muna iya fassara wannan. Amma dai bari mu fassara. قال أحمد يسكن في شقة جميلة. Na Ahmad yana zaune ne a wani apartment mai kyau. Cikin wani apartment mai kyau. Sai ce الشقة في حي المطار. Apartment ɗin yana airport area. الشقة في الدور الثالث. Ana kamar ya ce masa idan ka je apartment ɗinsa yana hawa na uku, shine third floor. في الشقة خمس غرف. Apartment ɗin yana da ɗakuna guda biyar. في غرفة النوم سرير. A bedroom akwai gado. وفي غرفة الجلوس أريكة. A falo akwai cushion. وفي المطبخ فرن. A kitchen akwai micro oven. وفي الحمام مرآة. A cikin toilet kuma akwai mirror, ko mu ce dressing mirror. Na. So za mun ji ɗan fa abin nan ɗin da ya bamu kaɗan. So yanzu idan da mun saya ɗabi'an passage yake ko a baka ne ka fitar da amsan da ke ciki, amsar tambayan da aka yi. Sai ya ce mai هل يسكن أحمد في شقة? Na'am. Muhsin, ka yi muting. Muhsin, unmute. Na'am.
نعم.
Na'am. Idan ya ce هل يسكن أحمد في شقة, a cikin abin da muka wannan passage ɗin, me amsan shi?
Ya za ka ba da amsar shi?
نعم، أحمد يسكن في شقة.
Na'am, Ahmadu yaskunu fi shaqqatin, ka ƙara da jamilatin ɗin da ya kawo.
جميلة.
Masha Allah. Na في شقة، نعم، أحمد يسكن في شقة جميلة. Mutum ya ƙara في شقة جميلة. هل يسكن في حي المطار؟ نعم، أحمد يسكن في حي المطار. هل الشقة في الدور الخامس؟ لا، الشقة في الدور الثالث. في الدور الثالث، نعم. Kada a ce في الدور الثلاث، لا، في الدور الثالث. نعم. نعم، kamar yadda ya kawo shi. كم غرفة في الشقة؟ قال في الشقة خمس غرف. في الشقة خمس غرف. أين الفرن؟ الفرن في المطبخ، في المطبخ. أين المرآة؟ المرآة في الحمام. أين السرير؟ السرير في غرفة النوم. وأين الأريكة؟ الأريكة في الغرفة الجلوس. نعم، ما شاء الله. Su wannan kenan ƙarshen abin da za mu tattauna a kan shi a cikin wannan wahda. So wannan ita ce wahda ta huɗu kuma da malam ya kawo ta, ya ce alwahdatu rabi'a. Alwahdatu rabi'a, unit na huɗu kenan a cikin wannan littafi mai albarka na Al'arabiyyatu Baina Yadaika. Na'am, malam ya yi ma wannan wahda title da Alhayatul Yawmiyya. Alhayatul Yawmiyya shine ma'anar rayuwar yau da kullum. Daily basis kenan ko? Rayuwar yau da kullun wanda kusan kullum kullum ake yi. So shine malam zai ɗan kawo mana ‘yan wasu abubuwa da suka shafi alhayatul yawmiyya a cikin wannan wahda. Kamar yadda muka sani, a kowace wahda malam yana kawo mana hiwar guda uku, shine tattaunawa guda uku, domin mu samu mu fa'idanta da wasu kalmomi da kuma wasu ibarori da mutum zai iya ɗauka ya sa su a cikin maganganunsa na yau da kullum. Zan muka je kai tsaye a hiwarul awwal. Hiwarul awwal shine malam ya kawo mana tattaunawa tsakanin Tariq da Tahir. Tariq da Tahir. Waɗannan mutane ne guda biyu. Na sha, kamar da muka sha bayani, cewa duk abin da aka kawo, so ka yi ƙoƙarin sanin kai ya za ka yi ka sa shi, ka yi converting ɗin shi zuwa ga kai yanda kai za ka iya magana da shi. Na irin misali yanda muke ɗan yi muna gwadawa. Na'am. Kai tsaye, saboda ya ta maimaita mana a hiwarat ɗin baya cewa farkon haɗuwa ne to amma idan aka ce daily basis, ba lallai ba ne ya zama cewa a ai yanzu kuka haɗu. Na'am, shi yasa kawai kai tsaye ya shiga cikin maganar tattaunawa. Tambayar farko da Tariq ya yi wa abokin tattaunawarsa, shine Tahir, shi mata tastaiqizu? Mata tastaiqizu, yaushe ne kake tashi bacci? Ko da bai faɗi cewa mata tastaiqizu minan naumi ba, ko da bai kawo kalmar annaum, maganar bacci ɗin ba a ciki, so dai yana nufin me, yaushe ne kake tashi bacci? Inda al-istiqaf shine farkawa, farkawa daga bacci, tare da ana aron kalmar a wasu lokuta, ana aronta a yi amfani da ita ga idan mutum ya farka daga wani abu da yake yi. So amma dai asalin kalmar ta farkawa ce daga tashi bacci. Shi yasa ya ce mashi mata. Kun ga a can baya cikin abin nan na alamatul istifham, ko in ce adawatul istifham da muka yi, abubuwan da kalmomin da ake sawa domin tambaya, mun yi aina, mun kuma yi hal. Waɗannan duka adawat ne na istifham, na tambaya. So nan sai zo mana da mata.
Yaushe ne? Mata yaushe. An gane? Mata tastayqizu shine yaushe ne kake tashi bacci. Shine kai tsaye. Qala Tahir astayqizu inda al-fajr. Ma'ana kamar ga masu tattaunawa nan. Mata tastayqizu, yaushe ne kake tashi bacci? Qala astayqizu inda al-fajr. Ina tashi ne a lokacin asuba. Lokacin alfijir kenan. Dama mun san hudowa alfijir, tulu'il fajr shi ke ba da damar a yi sallar asuba. So shi yasa ya ce astayqizu indal fajr, yani inda tulu'il fajr. Idan akwai wanda yake da ƙarancin background noise, yana iya ɗaga hannun shi saboda in yi unmuting ɗinsa mu samu response ko ya yi magana a chat. Na, okay, Felix, okay, so shi kenan. So you can unmute. Now, na ce, to sai ya ce masa tambaya ta biyu, aina tusalli al-fajr? Ina kake sallar asuba? Qala usalli al-fajr fil masjidi. Usalli al-fajr fil masjidi. Na ina sallar asuba a masallaci. Ina sallar asuba a masallaci. To da haka yanzu idan mace ce, ana kira a ɗaki take sallah, shi aka tambaye ta aina tusallina al-fajr? Idan mace za a tambaya misali nan, mata tastayqizina, shine abin da ya kamata a ce. Mata tastayqizina, ana yaushe ne kike farkawa? Sai ta ce astayqizu inda al-fajr aw astayqizu fil layl mathalan, ma'ana ina farkawa a cikin dare, ba sai lokacin asuba ba. Wannan ya ce inda al-fajr, ana lokacin asuba kenan. Na usalli al-fajr fil masjid, ko ce usalli, ko ce usalli al-fajr fil ghurfati, ma'ana ina sallar asuba a cikin ɗaki, kamar mace kenan ne ba da misali. Na sannan sai ya sake masa ta tambaya, ya dawo masa da hal tanamu ba'da salati, hal tanamu ba'da salati, shin ko kana yin bacci bayan kayi sallah? Kun gani wannan duka dai abubuwa ne da ake yau da kullum. Kullum dai zaka tashi da asuba, to idan ka tashi da asuba me kake yi? Shi yasa ya kawo mana wannan. Astayqizu inda al-fajr, mana ina farkawa lokacin al-fajr. Usalli al-fajr fil masjid, ina sallar asuba zuwa masallaci. Amin, ina sallar asuba cikin masallaci kenan ko? Sai ya ce masa to hal tana ba'da salah? Na kana yin bacci bayan ka gama sallah, ma'ana irin baccin bayan asuba da ake wasu ke yi. Qala sai ya ce la, la anamu ba'da salah. La, a'a, la anamu ba'da salah, bana bacci. An gane? La anamu ba'da salah. Ko da ya kawo la ɗaya za ta iya isa, ma sai ce la, la, kun ga akwai alamar fasila, za mu ga alamar fasila nan shine kwama. La, a'a, la anamu ba'da salah, sai ya ƙara masa ta'kidi, ya faɗa masa cewa bana bacci bayan asuba. La anamu ba'da salati shine bana bacci bayan asuba. Na'am. Sai ya ce masa tunda ba kamar ya ce okay, to tunda baka bacci bayan asuba, ma za ta fa'alu ba'da salati, so me kake yi bayan kayi sallah? Qala sai ce aqra'ul qur'an, aqra'ul qur'an, ina karatu alqur'ani. Na'am, shuf, kai abin da nake so ya mana bayani akai nan, muna gani yana kawo mana a lamirin aiki na wanda ake yi yanzu, shine wanda malaman larabci ke ce ma fi'ili mudari'i, ana aikin da ake cikinsa yanzu. Dama fi'ili mudari'i a wurin larabci da aikin da ake yi yanzu ko aikin da za a yi nan gaba. Shi yasa da present tense, da present continue, da present perfect, da future, duk yana shiga cikin fi'ili mudari'i a wurin larabci. A larabci ke. Allah ya samu fahimta. Na'am. So shi nan aqra'u fi'ili mudari'i ne. Ana yanzu ina karatu. Kun ga ina karatu, wannan ya nuna future ne. Tunda ba yanzu yake yi din ba, amma yana faɗa masa yana yi ne. Shi yasa ya ce aqra'ul Qur'an. Na'am. Sai ya ce masa, to wa mata tadhhabu ila al-madrasati? So shi ne kake tafiya makaranta? Eh? Kamar misali yanzu in ce amin, wa mata tadhhabu ila al-amal? Yaushe ne kake zuwa aiki? Ko mata tadhhabina, mace kenan ko? Wa mata tadhhabina ila al-amal? Ana yaushe ne kike zuwa gurin aiki? Allah ya sa mun fahimta. Qala adhhabu as-sa'a sabi'a. Na ina tafiya ƙarfe 7. Adhhabu as-sa'a as-sabi'a. Adhhabu as-sa'ata as-sabi'a. As-sa'ata as-sabi'a. Ma'ana ina tafiya ƙarfe 7. Ina tafiya ƙarfe 7. Sannan sai ya ce masa, to hal tadhhabu bis sayyara? Hal tadhhabu, kaga har yanzu fi'ili, mun ga har yanzu fi'ili mudari'i ne. Hal tadhhabu, tadhhabu shine kana tafiya. Hal kuma tambaya ne. Hal tadhhabu bis sayyarati? Shin ko da mota kake tafiya? Hal tadhhabu bis sayyarati? Shin ko da mota kake tafiya? Mun fahimta? Qala la, ba da mota nake tafiya ba. Adhhabu bil hafila. Ina tafiya ne a da bus. A school bus, wannan gata da muke ganin hotonta da irin ta da mai babban mota da irin bus haka take ce amma alhafila. In ƙaramin mota akwai ana ce mata sayyara. Da haka a larabci fasihi idan kaga wannan sunanta alhafila. Alhafilatu ita ce a bus kenan, ba wai sai school bus ita ce hafila. Alhafila babban mota dai haka wannan kana ce mata alhafila. So za mu ga a nan ciki gashi abubuwa da kamar haka ne, kamar a nan ciki mun san kalmar tashi bacci, al-istiqazu kenan, shine farkawa bacci. So a tambaya mata tastayqizu kenan anta ko kai yaushe ne kake tashi? Tastayqizina, saboda mace kenan ko yaushe kike tashi? Mata tastayqizina. Astayqizu kamar yadda namiji zai ce astayqizu, haka mace za ta iya cewa astayqizu, ma'ana ina farkawa lokaci kaza. Aina tusalli al-fajr? Kai mai magana kenan da ake magana, amma in mace sai a ce ne aina tusallina al-fajr ko aina tusalli al-fajr. Ma'ana zai iya zama a yi hadafin nunu din, amma dai in aka cika ta da nun din ya fi zama fasih. Ana ce aina tusallina al-fajr. Na'am. Usalli al-fajr, har yadda namiji zai ce usalli al-fajr kamar yadda muka bayani tun darasin farko, so haka mace da ma za ta ce usalli. In usalli al-fajr fil masjid, kuma ta ko ta ce usalli al-fajr fil bait ko fil ghurfati. Kala hal tanamu ba'da as-salah? Wannan hal tanamina dan mace ce. Hal tanamina ba'da as-salah? Hal tanamina ba'da as-salah? Na'am. Aka ce kama. Na'am. Mun fahimta ko? Hal tanamina ba'da as-salati? Hal tanamu ba'da as-salati ne da ya ce. Qala la la anamu, haka nan duk za a faɗa. Wa mata tadhhabu ila al-madrasati? Wa mata, sannan yaushe ne tadhhabu kake tafiya ila al-madrasati? Ila kamar can baya na mana ishara cewa fi tana zuwa ne, ma'anar fi shine kai maka ce a ciki. Kamar can yadda ya zo baya, usalli al-fajr fil masjid. So ita kuma ila ma'ana kamar tafiya zuwa wuri kaza. Min aina anta, ana daga ina kake tafi, ana min ka ɗauke wannan daga nan wannan. Ana tadhhabu masalan, adhhabu ila al-madrasati, ko aina tadhhabu, adhhabu ila al-amal. Na'am, ko ila al-office masalan. Na'am. So mun gani ita ma ila harafi ne da kalmar da ke zuwa bayan ta suna ne, sunan nan kuma yana ɗaukar wasali ƙasa ne idan wannan ila ɗin ta zo kafin. Wannan mu kiyaye shi, ƙa'ida ce ta larabci. Wa mata tadhhabu ila al-madrasati. Za mu ga can kamar da fi muka ce Ita ma kalmar da ke zuwa bayan fi kalma ce ta suna, don haka wannan fi ɗin tana ma wannan sunan da ke gabanta wasali ƙasa. Haka ila ɗin nan tana yi ma sunan da ke gabanta a wasali ƙasa. Wa mata tadhhabu ilal madrasati? Na'am. Qala adhhabu as-sa'a, adhhabu as-sa'ata as-sabi'ata. Ina tafiya ƙarshe, adhhabu as-sa'ata as-sabi'ata. Mata tadhhabu bis sayyarati? Ita ma wannan ba ɗin tana ma suna ne wasali ƙasa, ita ma tana suna ke zuwa bayanta. Am adhhabu, hal tadhhabu bis sayyarati? Qala la, adhhabu bil hafila. Ina tafiya ne da school bus. Na'am. So anan kamar yadda malam ya saba, in ya kawo mana hiwar yana kawo mana mufradat na wannan hiwar. So a mufradat ɗin da ya kawo mana wannan hiwar ɗin, a wannan hiwar ɗin sai ya kawo mana kalmar yanamu. Nama yayi bacci, yanamu yana bacci kenan. Nam yi bacci ko nim bacci. Na'am. Yanamu yana bacci. Inda mace ce sai a ce mi tanamu kawai za a ce. Ya ɗin nan kawai za a maida ta. Misali yanzu in ce aina Fatimatu, sai ce hiya tanamu. Ma'ana tana bacci. Mun ce aina Muhammadu, huwa yanamu, yana bacci. Na'am. Yastayqizu, eh? Yastayqizu yana farkawa. Ko tastayqizu. Ana kana farkawa kenan kai abokin magana. Yastayqizu. Na'am. Yadhhabu yana tafiya, tadhhabu misali in mace ce. Sayyaratun gane ya nuna mana karamar mota kenan, hafilatun kuma ga ta nan bus. Ka gani madrasatun shine makaranta, mun riga mun sani. Sai na wannan tarkibin na as-sa'atu as-sabi'ati. As-sa'atu as-sabi'a. As-sa'atu as-sabi'ati idan aka yi idafan sa as-sa'atu as-sabi'ati haka za a ce. As-sa'atu as-sabi'a shine ƙarfe 7. Kenan yanzu idan 8 ce sai a ce ni as-sa'atu thamina, idan 9 ne sai a ce as-sa'atu tasi'a, idan 5 ne sai a ce as-sa'atu al-khamisa, idan 4 ne sai a ce as-sa'atu rabi'a, idan 2 ne sai a ce as-sa'atu thaniya. Na'am. Sa'atul wahida shine kuma a ƙarfe 1. Na'am. So wakila wani ce, to in zan ce da rabi da rabi fa, sai ka ce misali as-sa'atu sabi'a wa nisf. Sa'atu sabi'a wa nisf, duk da zai kawo mana gaba, ma'ana 7:30 kenan. Na'am. Koko da kwata, sa'atu sabi'a wa rubu', huwa rubu'. Rubu' shine 1/4, dama shine ai kwata ake cewa. Ina fatar muna tare. Na'am. Na'am. So wannan tambayoyi ne na related to abin da ya yi su wanda ya kamata za mu sa shi a cikin ƙila tattaunawa da ya kamata a yi a cikin assignment. Mata yastayqizu inda al-fajr, aina yusalli, sai mu mai da shi na lamirin mu wa kajunan mu. Na'am. Kamar misali in ce ina tattaunawa da sai ce mishi mata, I mean, okay, wannan tambaya ce akan dole akan hiwar da za a karɓa shi, za a amsa shi. Mai yastayqizu inda al-fajr, ma'ana waye yake tashi lokacin asuba? Sai ka ce shine Tahir kamar yadda ya zo. To wannan kenan, ina ga kamata ya mu tsaya nan. Insha Allah sai gobe mu ƙarasa wannan hiwar ɗin, wannan wahda ɗin gaba ɗaya ɗayanta. Zai zama shi ma wannan satin mun yi wahda biyu kenan. Allah ka datar da mu, Allah ka karɓi daidan mu, ya fi kura-kura.